والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد أن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi, mana 16 ga watan Jumadal Ula, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya dace da 10 ga watan 12 miladiya 2022. Ci gaba da karatun littafi muna Sharhul Kaba'ir, wadda babban malami a Sheikh Muhammad Salu Al-Usaimi rahimahullahu ta'ala ya yi wa littafin Imamu Zahabi rahimahullahu ta'ala Al-Kaba'ir sharhi. In ba a manta ba, mun tsaya a shafi ta 84, ko in ce mun tsaya shafi na 84. Za mu tashi kan baiti ko? Da fatan Allah mana muwafaka. Mala ya ce ga waɗansu baituka nan wanda Malam ya kawo ƙarƙashin abin da Malam ke mana magana akan haƙƙin mahaifiya. Ya ce li'ummika haƙun lau alimta kathirun. A wani waje aka ce lau alimta kabirun. Kasiruka ya haza ladaihi yasiru. Fakam lailatin batat bi saqalika tashtaki laha min jawaha annahu wa zafirun ko anatun wa zafirun. Wa fil wada'i law tadari alayka mashaqqatun. Yace fakam gusasin min hal fu'adu ya ɗiru. Wa kam gasalat ankal adha biyaminiha wa min sadaiha sharbul ladaika namirun. Wa kam marratin ja'at wa adatka quwwatiha hanu washfaqa wa ishfaqan wa anta sagirun. Fatayi'aha lamma asannat jahala wa tala alayka al-amra wa huwa qasirun. Fa'aha lazi aqalin wa yattabi al-hawa wa waha a'mal qalbi wa huwa basirun. Fadawnaka fartagab fi amimi du'aiha fa anta lima tad'u ilaihi faqirun. Wannan baituka da maleka, kamar da na ce, wani wajen za a ga akwai ɗan bambance-bambance da waɗansu. Ya ce li'ummika haƙun, lallai mahaifiyarka tana da wani haƙƙi, lallai mahaifiyarka tana da wani haƙƙi. Lau alimta kasirun, wani waje lau alimta kabirun, inda ka sani kuma wanda yake mai girma, mu a nan kuma wanda yake mai yawa. Lallai mahaifiyarka tana da haƙƙi inda ka sani mai yawa a kanka. Kasiruka ya hadal lima bihi yasiru. Ya ce kasiruka, wanda yake mai yawa ne a wajenka.
Ya haza ladaihi, ya kai wanda a gabansa yasirun, abu ne wanda yake mai sauƙi, abu ne wanda yake mai sauƙi. Ma'ana abin da yake mai yawa a wajenka ko ke ganinsa mai yawa, za ka samu abu ne wanda yake mai sauƙi a asalinsa, amma kai kana masa kallon mai yawa saboda kana ganin abu ne mai wahala a gare ka ne kai ma mahaifiya wannan abin, amma kuma abu ne mai sauƙi, amma kai kana masa kallon mai wahala. Fakam lailatin, to dare nawa ne batat ta kwana ita mahaifiyar taka bisa kalika tashtaki, saboda nauyinka da kake da shi a cikinta, tana cikin halin rashin lafiya, tana fama da zazzaɓi da kasala da abubuwa daban-daban sakamakonka. Laha min jawaha anatun wa zafirun, wanda tana tare da gurnani daga gareta ko daga cikinta, gurnani da ainihin shashsheɗa na kuka. Kalman anata shine ma'ana sauti da yake haɗe da kuka ko sauti da yake haɗe da numfashi. Zafirun kuma shine shashsheƙa, kuka wanda yake tare da numfashi, wanda Alkur'ani ya ambaci wannan kalman ko menene bin zafirun wa shahiq ko kalman zafir shine kuka wanda yake tare da ainihin mai numfashi. Watan mutum ne yake kuka yana shashsheɗa, ma'ana kaman ransa zai fita, don ya nuna maka irin halin da yake ciki. Ya ce so nawa mahaifiyarka take shiga wannan halin. Wafil wada'i law tadari alaiha mushaqqatun, haka wajen haihuwanka inda ka san halin da take ciki na wahala, to da ba haka ba. Irin wahalan da ta sha kafin ka zo duniya, da ka sani to da ba haka ba. Famin gussasin min halfu'adu ya ɗeru, famin gussasin, saboda wahalan da take fama da shi naka, kai ka ce wani abu ne ya makale mata a fu'ad, a zuciyanta, ya ɗeru da yake so ya tashi. Asalin kalman gussasin da gassa, gassa shine mutum ya sha ruwa ya ainihin shaƙe shi a wuya ya makure shi, ko mutum ya ci abinci ya shaƙe shi, shine gussa. To saboda fama take yi da kai, wani abu ya makale mata a kaman wani abu ne ya makale mata a wuya wanda kaman za ta tashi, in abin in cikin ya murɗa, kaman za ta ainihin kama a guje saboda halin da take ciki. Wakam gusulat ankal adha biya miniha, so nawa ne, so nawa ta wanke ƙazantanka da hannun damanta, so nawa ta wanke ƙazantarka da hannun damanta. Kuma hajaraha illa ladaika sarirun, kuma cinyoyinta ba komai ba ne a gare ka face gado, katifa, gado na kwanciya. Cinyoyinta ita ce su ne gado na kwanciya a wajenka, ba ka da wajen kwanciyar da ya wuce cinyoyinta. Wa taqdi a wa tafdika bima tashtakihi bi nafsiha, haka ne ko? Kuma ta baka kyauta, kyautan abin da take kwaɗayi a ranta take so, sai ta hana kanta ta baka, saboda mai tausaya maka, tana son abin takura. Ta saya abu ƙila don sha'awan abin, amma ƙirƙiri sai ta ɗauka ta baka don tana so kai ka rayu, ita ko ba haka ba ba komai. Duka mahaifiya ta amince da wannan. Wa min sadaiha sharabun ladaika namirun, kuma daga ƙirjinta ne, ma'ana daga ƙirjinta ne kake sha Take shan abin sha mai daɗi, mai kwanciyar hankali, tatacce, wanda shine nononta. Ka kalli likitoci sun bincika, sun tattauna cewa duk yaron da ya samu cikakken shayarwa, kamar da likita ke ba da shawarar cewa a shayar da yaro wata 6, a shayar da yaro wata 6 ba tare da an ba shi ruwa ba. Wayansu iyayen suna ganin cewa kamar cutan yaro ne da ƙwaransa, a ce yaro jinjiri yana buƙatar ruwa a hana shi, sai dai a ba shi nono. Ba cuta ba ne, ba ƙwara ba ne. An gane ku? Likitoci sun tabbatar da cewa abin da yake cikin nono kaso mafi tsoka ruwa ne, shine kaso 60 da wani abu ko 60. Sauran ne kawai ya haɗu da wa'insu abubuwa da yake da alaƙa da abinci, amma kaso mafi tsoka na nono ruwa ne. To ƙwaƙwalwan yaro wanda aka sha da shi cikakken shayarwa ba ɗaya ke da wanda bai samu wannan shayarwan ba, kuma sannan ƙila ma an sha da shi ne da madara. Kamar yadda tausayin uwa ga yaron da uwar ta goye shi a bayanta, ba irin wannan goyon na 'yan zamani ba, a ɗauko wani abu kaga uba ko uwa sun sa wani abu kamar akwati haka a gaba, kamar irin yadda kangaro yake, ko kangaro wani naman daji ko sa haka yake goya a ciki, ko kangaro ko kangaro ne. To wannan ɗabi'a ce ta dabba, ba ta ɗan adam ba. Goya yaro a baya yana sanya ƙauna da tausayi ga mahaifiyarsa, yana ƙara danƙon zumunci da ƙauna tsakanin shi da mahaifiyarsa. Lokacin da mahaifiya ta nisantar da ɗanta daga wannan ɗabi'a, to tana nisantar, tana rage tausayinta ne a zuciyar ɗan ko ɗiyar da kuma ƙauna. Ya kamata iyaye mata su san haka. Wakan marratin ja'at wa a'tatka quwwatiha, so nawa ne ta zo ta ɗauki ƙarfinta gaba ɗaya ta baka? So nawa take ɗaukan ƙarfinta ta baka? Hananan wa ishfaqan wa anta sagirun, hananan dan cikakken soyayya da ƙauna, wa ishfaqan da bege, wa anta sagirun, kuma lokacin kai kana ɗan ƙarami. Ta ɗauko duk wani abu. Ka kalli uwa fa, idan uwa ta haihu, ka kalli wahalan ciki. Idan mace tana fama in ta zo haihuwa, ta yi tunanin kamar kai ba abin da zai ƙara sanya ta ma ta ɗauki wani ciki ma ba zai yiwu ba ne kawai don wahala da fuskantar ƙalubale. Amma tana haihuwa kuma tana kallon yaron, da zaran ta kalli yaron kuma ta ji a duniya duk wannan wahalan da zafin da waye da waye da waye da ta yi wata 9 nan tana fama har zuwa haihuwa, Allah ta manta da shi. Shi yasa ba bala'in da ya kai a ce uwa ta haifi yaro bai zo da rai ba, ta yi ɓarin cikin. Ba bala'in da yake cutar da mata ko yake zama abin takura ga mata irin wannan, a ce ta haifi ɗa bai zo da rai ba, ko kuma cikin ya ɓare, ma'ana ta yi ɓarinsa ba ta ma ga alaman halittarsa ba. Wani lokaci har gara ta ga yaron ya zo cikakken halittarsa ba da rai ba, ya fi dama dama da a ce ɓarinsa aka yi. Shi yasa wanda ya mata jaje a wannan halin ba ya taɓa mantawa da shi har abada. To a ce kuma gashi ya zo a raye, sai ta manta da dukkan wahalar ta sha na wata taran nan da sauransu, da me za ta fuskanta a gaba sai ta manta. Yasa na gaya mana cewa dole ne ma'aurata idan za su yi aure, matukan budurwa ce da saurayi, to a yi musu bayani cewa idan fa matar ta samu juna biyu, a yi ma mijin bayanin akwai matsala kaza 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 kaza, ma'ana abubuwan da yake samu ba dole ba ne ya samu a yanzu, ya kamata ya san wannan. Ita ma matar budurwan a yi mata bayanin cewa to idan ba ta ɗauki juna biyu, abubuwan take so a wajen mijinta ba fa dole ba ne ta samu a lokacin, saboda lokaci ne da mafi yawancin ma'aurata ba sa shiri dan shi, kuma shi ne zaman auren. Wani auren daga wannan ɓangaren yake fara samun matsala, ƙarshe a ce auren ya mutu tun ba a je ko ina ba, daga matsalan haihuwa, saboda ita uwar ba ta yi tanajin zuwan ɗan da za su haifa ko ɗiyar ba, sannan shi uban bai yi tanajin ɗan da za su haifa ko ɗiyar ba, babu wani tanadi. Sun ɗauka wannan zamantakewar na amarci za ci gaba da cin shi zuwa wani lokaci mai tsawo. To ana iya yiwuwa tana zuwa gidan cikin wata 1 ko wata 2 sai ta ɗauki juna biyu.
Kaga ai ba a more ma angwanci ba ko? To irin wannan yana kawo matsala tsakanin ma'aurata. Shi yasa wani sai ga ya nuna matarsa shi bai so ta haihu sai an yi kamar shekara 1 ko 2 an gama gwangwajewa an wala, sannan sai ta samu haihuwa. Al'amari kuma a wajen Allah yake. Ya ce fa'aha ladhi aqalin wa yattabi hawa, ya ce kai co ga mai hankali a ce ya bar wannan abin ya koma yana bin son zuciyansa. Duk ka manta da waɗannan abubuwa ka koma kana bin son zuciyarka, ka yi abin da ranka ke so. Mahaifiyarka na raye, ka manta da duk wannan ɗawainiyar da ta yi a kanka. Wa aha li a'ama qalbi wa huwa basirun, ya ce kai co ga ainihin zuciyar da ta makance da gangan, bayan kuma ga ta mai zuciyar yana da ido yana gani, ga ido ƙuru-ƙuru yana kallon kowa irin na kowa, amma ba gani da ya dace ya yi amfani ba. Zuciyar ta riga ta makance. Shi ne ke sa mutum ga gaskiya ƙoro-ƙoro yana gani, amma sai riƙi ƙarya a matsayin shi ne daidai. Allah ka raba mu da irin wannan makanta. Fadunaka fargib fi amimi du'a'iha. To wanda ba kai ba ya kamata ka yi tsayin daka, ka kwaɗaitu, ka kwaɗaitar da ma wanda ba kai ba akan yi mata addu'a lokaci ba lokaci. Amim shine gamewa, ma'ana kowane lokaci ya zama in ka tuna ta ka yi mata addu'a na musamman, ba ma kai ba, a'a ka yi ma wani kama bayanin haka. Fa anta lima tad'u ilaihi faqirun, dan kai abin da kake kira zuwa gare shi abun buƙata ne. Ba wanda bai bukatan wannan a wajensa, musamman iyaye suna bukatan addu'anmu sosai, kamar da mu ma muke bukatan addu'an su a wajenmu, musamman kuma idan suka bar duniya sun fi bukatan ainihin addu'anmu fiye da kowa, fiye da komai da za a yi musu. Amma mu sani kuma addu'an ɗa ko ɗiya bai kaiwa zuwa ga mahaifi ko mahaifiya sai idan ɗan ya zama na ƙwarai ko ɗaya ta zama ta ƙwarai, dan sharɗin da annabi ya sa kenan. Annabi ya nuna mana cewa abubuwa guda uku ba, iza mata bin adam in qata amaluhu illa min salasin. Annabi ya ce dan ɗan adam ya mutu ayyukansa gaba ɗaya sun yanki sai abubuwa guda uku. Daga ciki ya ainihin ambaci sadaqatu jariya, sadaka mai gudana. Wasu suka ce sadaka da budurwa. Idan aka ake fasara hadisin, jariya aka fasara da budurwa, ana nufin sadaka mai gudana. Watan wani abu da za ka yi, ruwan sha ne, bohol ne, duk wani abu da za ka yi wanda za a daɗe ana cin muriyansa, duk lokacin da ake amfani da wannan abin, to ma'ana kana samun lada ribin ribin riɓi ne akan wannan abin, har sai ran da aka daina amfani da wannan abin. Au ilimin yuntafa'u bihi, manzon Allah ce ko ilimi da ake amfanuwa da shi, abin da ka koya kana koyarwa kuma saboda Allah, to shi ma wannan ladansa bai yankewa sai ran da aka daina amfani da abin da ka karantar. Kaga wannan babban aiki kenan ko? Tun zamanin da annabi ya zo zuwa yau sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ya wani a wannan addini na alkhairi, to annabi na da kaso a wajen, saboda shine fonda, shine wanda ya fara gina wannan al'amari. Kaga shi ba ƙaramin lada ba ne, iya wannan kadai ya isa annabi, iya wannan kadai. To balantana kuma shi mutum ne wanda la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Allah ya sa mu dace. To wannan shine abin da baitukan suke ɗauke da shi. Kurakuran da muka yi Allah ya gafarta mana. Haka annahu kana fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam shabun yusamma Alqama. An hakaitu ko mace haka ko mace hukiya, an hakaitu cewa ya kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai wani shabun, wani matashi, yusamma Alqama, ana kiran shi da suna Alqama. Wa kana kathirul ijtihadi, ya kasance mutum ne mai yawan ƙoƙari fi da'atillahi, wajen yi wa Allah biyayya, fi salati, akan sallah, Wa saumi, da azumi, wa sadaka, da sadaka. Famarida, sai ya rashin lafiya. Washtadda maradahu, kuma rashin lafiyar nasa ya tsananta. Fa arsalat imra'atahu ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ya aika da matansa zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inna zauji Alqama fi naza'in, ta ce lalle mijina Alƙama yana cikin firgici, cikin halin tsanani. Kalmar naza'i shine firgici, amma abu da ke halin tsanani na rashin lafiya, ma'ana halin da mutum ma ba zai iya cewa komai ba, zai wahala magana ma da ƙyar da ƙyar ke iyawa, ba kasafai yake sanin waye zo ba waye tafi. Fa'arattu an u'allimuka ya Rasulallah bi halihi, ni kuma sai na nufin in sanar da kai ya ma'aikin Allah halin da mijina yake ciki. Fa arsala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Ammaran wa Suhaiban wa Bilalan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika da Ammar dan Yasir da Suhaiban da kuma Bilal bin Rabah. Wa qala, Annabi ya ce da su: imdu ilaihi, ku tafi zuwa gare shi, walaqinuhu shahadata, ku laƙana mai kalmar shahada. Famadu ilai, sai suka tafi zuwa gare shi, wa dakhalu alaihi, suka shiga inda yake, fawajaduhu, suka same shi fi naza'in, a wannan halin da tsananin rashin lafiya. Faja'alu yulaqinuhu la ilaha illallah, sai suka fara laƙana mai kalmar la ilaha illallah. Wa lisanihi la yantiqu biha, harshensa kuma bai furtawa, ya kasa furta kalmar. Fa arsalu ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukhbirunahu annahu la yantiqu lisanahu bi shahadati, sai suka aika wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ai suka ba shi labarin wannan bawan Allah fa ya kasa furta kalmar shahada, harshensa ya kasa furtawa. Faƙalar nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: hal min abawaihi ahadun hayy? Shin a cikin iyayensa akwai wanda yake raye? Shin a cikin iyayensa akwai wanda yake raye? Ƙila ya Rasulallah, am kabiratu sin ko ummu kabiratu sin. Sai aka ce ya ma'aikin Allah, yana da mahaifiya kuma shekarunta sun ja, tana da shekaru masu yawa, ma'ana ta tsufa, girma ya kama ta. Fa'arsala ilaiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika zuwa gare ta. Wa qala ya li rasulin, Annabi ya ce wa dan aiken da ya aika: qullaha in qadarat ala al-masiri ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa illa faqari fil manzili ko faqarri fil manzili hatta ya atiki. Ku ba ta labari, ku gaya mata cewa in tana da daman da za ta iya takowa ta zo wajen manzala sallallahu alaihi wasallam, to ta zo. In ko ba za ta iya zuwa wajen Annabi ba saboda tsufanta, to ta zauna a gidanta har Annabi ya tako ya zo wajenta, ma'ana Annabi zai zo same ta. Ku ji sauƙin kai ko? Amma fa idan kisan ya tabbata. Ƙala ya ce faja ilaiha li rasulin, sai ainihin wannan ɗan aiki zo wajenta. Fa akbaraha bi qawli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ba ta labarin maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ta ce: nafsi li nafsihi fida, raina fansa ne wajen fansan ransa. Haka zan fasara maganan, raina fansa ne wajen fansan ransa, ma'ana Gara a ce na mutu da a ce ƙaya ya soki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙaya ya soki Annabi. Kun ji masoya Annabi ɗin ko? Duk ba ƙarya ake yi ba. Shine ai. Amma laysa al-imanu bitamanni, al-imanu ma waqara fil qalbi wa sadaqa al-amal. Ko ba buri ba ne, buri shine imani. Mu ne kaza, kowa zai iya faɗa ai. Kowa in ya tashi magana da zai jingina kansa, magana na ƙwarai, na kirki, na yabo, na a gani a samu burgewa, a yi sha'awa, ai maganganu ne zai faɗa masu kyau. Wa ka taɓa gani ya jingina ma kansa mummunan abu? To amma ai ba imani ba ne wannan burace-buracen. Imani shine abin da ya tabbata a zuciya kuma gaɓoɓi suka gasgata shi. Ma waqara fil qalbi wa sadaqa wal amal, aiki ya gasgata shi. Aikinka kana faɗan imani da Annabi a zahiri, amma ana kallon ka da kai da arne bambanci ku kaɗan ne. Na imanin, na san annabin a baki. Allah sa mu dace. To su wannan abin da kaji sahabbai suna faɗa, su ce fidaka abi wa ummi ya Rasulallah, ma'ana mahaifiyana da mahaifiyata fansa ne a gare ka, ba fa suna faɗa ba ne da baki, a sun yi aikace mun gani. Saboda a game da duk akwai abin da Annabi ya taɓa sa sahabbai suka ƙi ne, kuma ko mutuwa za a yi, yaƙi fa aka dawo, za a je yaƙi aka dawo, Annabi har ya ajiye makamai, malaka Jibril ya sauko ya ce, ya Muhammad, har ka ajiye makamanka ne? Ce to ai yaƙi bai ƙare ba, ga wa'in suna fama da raunin da aka suka je wajen yaƙin, ko magana ba sa gama iya yi, suna cikin wannan halin. Annabi ya ce yaƙi fa bai ƙare ba, an ce za a je yaƙi Yahudawan waje kaza, dan su ma sun warware alƙawari, za a je a yaƙe su. Haka aka runguma, kuma ko gida ba shiga ba, aka yi can. Inda kai ne ya gudu za ka yi, amma ai magana ka ce na ma a ce zamanin Annabi aka halicce ka, aka haife ka, da ka iya wannan abun ne? Kai da kana 2022 ana fama da kai maka iya tsaye da sallah da kyau yana nema gagara. Allah sa mu dace. To wannan shine abin da ya faru. Don haka ta faɗa wannan magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam don girmamawa. Ta ce ana a haƙu bi itiyanihi, aini na fi cancanta in zo wajen Annabi. Fatawakka'ati, sai ta ainihin tashi ta samu sanda ta dogara da shi. Wa qamat ala asad, ta tashi akan sandan, ma'ana ta dogara da shi a matsayin ya taimaka mata. Wa atat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa sallamtu alai, fa sallamtu, sai ta yi mai sallama. Faradda alaiha salam, Annabi ya maida mata da sallama, na ya amsa mata sallama. Wa qala laha, sai Annabi ce da ita, ya Ummu Alqama, isdiqini, ya ke mahaifiyar Alqama, ki gaya min gaskiya, duk abin da zaki faɗa ki gaya min gaskiya. Wa in kazabti, idan kika yi ƙarya, ja alwahayi, to wahayi zai zo fa minallahi ta'ala, daga wajen Allah maɗaukin sarki, ya bayyana cewa ƙarya kika faɗa. Kaifa kana halu waladaki Alƙama, ya halin ɗanki Alƙama ya kasance ne, me ɗabi'unsa, me halinsa? Na gaya mana a baya cewa ‘yan uwa, iyaye nawa za a tambaye su halin ‘ya'yansu a yau su iya shaida a kai? Ɗanka a gidanka annabi ne, amma a waje Fir'auna. Ɗiyarka a gidanka mumina ce, sadiƙa, salima, amma a waje fa tantiriyar duniya ce. Kai kuma da ka yi shida ne gwargwadon abin da ka sani a gabanka a gida. Ila ma ana magana ka ce babu ta ƙwarai irinta nan, ko in ka ji tsine take tsulawa a waje, to ko kare ba zai ci ba. Za ka dinga takatsantsan gama da al'amarin 'ya'yanka, ka daina ainihin ɗaukan komai kana ɗaura musu na soyayya, ka dinga takatsantsan. In ka ji wani kishin kishin, to ka ɗauki wannan mutumin masoyinka kuma ka bincika, in ba gaskiya ba ne to nemi tsarin Allah ya tsara ɗanka daga wani abin ko ɗiyarka. In gaskiya ne kuma nemi hanyar gyara.
Don haka ta faɗa, ta ce, ƙalar ta ce, ya Rasulallah, ma'aikin Allah, kasiru salati, mai yawan sallah ne, kasiru siyami, mai yawan azumi ne, kasiru sadaka, mai yawan sadaka ne. A Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fama haluki? Qalat, ya Rasulullah, ana alaihi sakita. Sai annabi ya tambaye ta, ya cire ta, to ke ya halinki game da shi? Me yake miki, ma'ana ya tsakaninki da shi? Ya ce, ya ma'aikin Allah, gaskiya ina mai hushi da shi, ina hushi da shi. Kala walima? Annabi ya ce, dan me yasa ke hushi da shi? Kala ta ce, ya Rasulallah, kana yu'tharu ala zawjatihi wa ya'sini. Kana yu'saru alayya zawjatihi, ta ce ya kasance yana fifita matarsa a kaina, wa ya'sini, kuma yana sa'a mun. Yana fifita matarsa a kaina kuma yana saba mun. Wannan gaba ne mai muhimmanci, ko mun tattauna irinsa a baya. Na gaya mana idan aka yi maganan ɗa ya saba ma iyaye ko uwa, ba fa ana nufin wajen tufafi don ka sayo matanka a tamfan 10,000 sai ka sai ma mahaifiyarka a tamfan 10,000, to ba fa wai nan ka daidaita matarka da mahaifiyarka ba ne fa, ba shi ake magana ba. Sannan akwai kaya da ya dace da tijai, akwai kaya da ya dace da me 'yan mata 'yan bana bakwai. Yanzu kaman abin da akwai wani kaya da ake ce mai a menene, na manta sunan shi. A'a, wani kaya ne da aka a baya, a baya. Kaga a bayan nan dattijuwa ya shekara 60 70 ka sai mata a baya, kaga baka kai ma baka san baka yi abin da ya dace ba, saboda ba ta da alaka. A baya ba tsarin ta ba ne. Mu a tsarin ƙasar Hausa, mata da ta zama dattijuwa irin wannan shekarun, akwai kaya, kai ba ma ita ba, daidai da namiji, akwai shekarun da in ya kai akwai kayan da ba kayansa ba ne, ba kayansa ba ne. Akwai kayan da su suka dace da shi da kima da mutunci. To haka ma mata, iyaye mata. To da haka ba a cewa dan ka sayo matarka a baya, ita ma uwar dole sai ka sai mata a baya, in ba haka ba ka fifita matarka kan uwarka. To kuskure ne wannan, ba haka ake magana ba. Abin da ake magana shine a zuciyarka ka dinga ganin cewa matarka ta fi mahaifiyarka komai, ka ji wannan a zuciyarka, wannan shi ake magana. Ai akwai masu wannan din, kai ne kila baka ciki, amma akwai masu haka wallahi. Wani a to mutum nawa ne za a matar ta zazzagi mahaifiyarsa a gabansa, ta cicci mata mutu ce tsohuwar banza wacce bata san mutunci ba, yar bariki. Mahaifiyarsa fa ake, matar take gaya wa mahaifiyar haka a gabansa. Mai ƙoƙarin, wai mai ƙoƙari ne wannan fa, shine zai fita ya bar gidan, rai ya ɓaci kenan, ran maza ya ɓaci, kaji fa, eh sai fita, mai ƙoƙarin kenan. To amma shi wanda yake ganin dama shi ya sallama, to zai koma ne yana ba matan haƙuri, ki haƙuri, ki haƙuri, ki sun sai kin yi haƙuri, ni ma magana haƙuri da ita ba ne. Duk abin da ta faɗa akan uwar bai damu, haƙuri ma yake ba matar. Watan uwar fitinanniya ce, musifaffiya ce. Ta irin wannan mai za ka yi da shi? Allah sauwaƙi. Don haka ta gaya wa annabi wannan. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن سكت أم ألقمة حجب لسان القمة عن الشهادة. ثم قال يا بلال انطلق وأجمع لي حطبا كثيرا. Da annabi ya ji wannan magana sai ce, idan har wannan hushi da mahaifiyar Alƙama take da Alƙama shine ya tsare ko ya toshe ko ya hana harshen Alƙama ya furta kalmar shahada, to ya kai Bilal, ka je ka tafi ka nemo min kirare mai yawa. Qalat ya Rasulullah, ta ce ya ma'aikin Allah, wa ma tasna, me za ka aikata da wannan kiraren? Qala, ya ce da ita, a hariqahu bin nari, zan ƙona shi da wuta, bayna yadaiki, a gabanki kina kallo, Dan haɗa wuta sai ya kama ganga ganga, mu ɗauki Alƙama in jefa a ciki. Qalat ya Rasulullah, tace ya Rasulullah, waladi la yahtamilu qalbi, tace ɗana a zuciyana ba zai iya ɗaukan wannan abin ba. An tariqahu bin nar, ka ƙona shi da wuta, bayyana yadayya, a gaba gare ni, a ba zan iya ba. Qala ya Ummu Alqama, yace ya ke Ummu Alqama, azabullahi ashaddu wa abqa, azaban Allah ya fi wannan abin da zan mai tsanani, kuma ya fi wanzuwa fiye da wannan da zan masa. Fa in sarraki an yakfira Allahu lahu faradiya anhu, fa wallazi nafsi biyadihi la yantafi Alqama bi salatihi wala bi siyamihi wala bi sadaqatihi ma dumti alaihi saqiqa. Annabi ya ce da ita, in har zai faranta miki rai Allah ya gafarta masa ya yadda da shi, to na rantse da wanda raina yake hannunsa, Alƙama ɗin nan sallarsa ba za ta yi masa amfani ba, azuminsa ba zai masa amfani ba, sadakansa ba zai masa amfani, matuƙan kina nan a matsayin mai hushi da shi. Faƙalat ya Rasulallah, ta ce ya ma'aikin Allah, inni ashhadu la ta'ala wa mala'ikatihi aw mala'ikatahu wa man hadarani min almuslimina anni qad raditu an waladi Alqama. Ta ce ya ma'aikin Allah, ni ina kafa shaida da Allah maɗaukin sarki da mala'ikunsa da wanda ma ya halarto nan wajen cikin musulmai, haƙiƙa ni na yadda daga ɗana Alƙama, na yadda na yafe masa, na gafarta mai wannan abin da ya min, yanzu na daina wushi da shi, na yadda da shi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, in taliq ya Bilal ilai wanzur hal yastati an yaqula la ilaha illallah amla. Sa annabi ya ce ya kai Bilal, ka tafi zuwa gare shi ka duba ka gani shin ya iya faɗan kalmar la ilaha illallah ko har yanzu bai iya faɗa ba. Fala alla Ummu Alqama takallamat bima laysa fi qalbiha, wataƙila mahaifiyar Alƙama ta faɗa maganan da ba shi bane a zuciyarta, ta faɗa ne haya minni, dan jin kunya na. Fantalaka Bilal, sai Bilal ya tafi, fa sami'a Alqama, sai ji Alqama min dakhilid dar, daga shiga gidan, ya kula yana cewa la ilaha illallah, yana kalmar shahada. Fa dakhala Bilal fa qala ya haula, sai Bilal ya shiga ya ce ya ku waɗannan mutane da kuke taro, ma'ana suke tare a wajen, in saka da amma Alƙama hajaba lisanihi an shahada, yace lallai hushin da mahaifiyar Alƙama ta yi da shi, shi ya tsara Alƙama, ya tsara harshensa daga faɗan kalmar shahada. Wa inna radaha atlaqu lisanahu, lallai yaddanta yanzu ya saki harshen nasa. Summa mata Alƙama, sannan sai Alƙama ya rasu min yaumihi, a wannan ranan da ainihin ta yafe masa. Fa hadaru Rasul sallallahu alaihi wasallam fa amara bi gasalihi, sannan sallallahu alaihi wasallam ya zo inda gawansa take, ya umarni da a wanke shi, wa kaffanahu, kuma aka ainihin mai likafani, summa salla alaihi, sannan annabi ya masa sallah, wa hadara dafnahu, kuma ya halarci binne shi. Summa qama ala shafir qabarihi, sannan annabi ya ainihin tsaya a gefen kabarinsa, wa qala, ya ce ya ma'asharar muhajirin wal ansar, ya ku taron muhajirai mutanen Makka da mutanen Madina, man faddala zawjatahu ala ummihi, daga yau wanda ya fifita matarsa akan mahaifiyarsa, fa alaihi la'natullahi wal mala'ika, to tsinuwan Allah ya tabbata a kansu da mala'iku, wan nas ajma'in, da ma mutane gaba ɗaya. La yaqbalu Allahu minhu sarfan, Allah ba zai karɓi nafilansa ba, wala adalan ko farillansa, illa an ya tuba ilallahi azza wajal, sai ya tuba zuwa ga Allah mai girma da buwaya, wa ya hasuna ilaihi, ya kuma kyautata zuwa gare su, wa ya tsalibu ilaiha, zuwa gare ta, wa ya tsalibu ridaha, kuma na ya nemi yaddanta. Faridallah fi ridaha, lalle yaddan Allah tare da yaddanta, wa suqudillah fi suqudiha, lalle hushin Allah tare da hushinta. Nas'alullah an yuwaffiqana, na roƙon Allah da ya datar da mu ridahu, yaddansa, wa yujibna a yujannibna, ya kuma ainihin nisantar da mu saqatihi, hushinsa. Innahu jawadin karim, shi mai yawan kyauta ne mai karamci, ra'ufun rahim, mai jin kai mai tausayi. Da kun ji fa, amma wannan kisa duk bai tabbata ba, duk wannan daɗin labarin kisan bai tabbata ba.
Amma abin kula da lura shine mafi yawan abu, ma'ana ba zai yiwu a ce ga wani sahabin Annabi ya yi irin wannan ba. Jingina wannan abin ga Alƙama ma cin mutuncinsa ne, zubar da kimansa ne. Amma mafi yawancin abubuwan da suka zo a cikin kalmomin wa'insu a cikin hadisin da aka samu, ai akwai hadisai tabbatattu mun karanta a baya sun tabbatar da su cewa hushin Allah tare da hushin iyaye, ko hushin iyaye na tare ko yaddan Allah yana tare da yaddan iyaye. A mun karanta hadisi a baya ingantacce akan haka. To iya wannan hadisin kadai ya nuna mana cewa duk abin da aka ambata ɗin nan fa yana iya faruwa da mutum. Ma'ana duk sallan da mutum yake yi da azumin da zakkan da waye da waye da yake yi, matukan yana sa'a ma ɗaya daga cikin iyayensa, to lalle fa wannan dalilin wa'annan duk abin da yake ba zai kuɓuta da shi daga shiga azaban Allah ba. Dalilai sun tabbatar da haka. An gane ku? Sun tabbatar da haka. Allah ya sa mu dace. To akwai ire-iren waɗannan labarai wanda gaba ɗaya malamai suke cewa labari ne wanda bai tabbata ba. Wai suna cewa irin isoshi ne ma da aka gaje ire-iren su a wajen ainihin Yahuda, a Nasara, ma'ana a Kiristoci. Ma'ana abu ne wanda bai da matabbaci a kai in ka bibiye littattafai kamar da malamai suka kawo game da ainihin ruwayan wannan hadisi. Allah sa mu dace. To mun gama bayani akan matsalar iyaye, ma'ana haƙƙin iyaye, wanda shine laifi na takwas, alkabira na takwas. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, game da maganan da ka ce fifita mata akan iyaye.
Na'am.
Ka yi magana a zuciya. To malam, idan mutum kuma shi bai sa a zuciya ba, amma yanda ya bar matan shi wurin da take zama da kuma wajen da mahaifiyarsa ke zama, abun ya ɗan yi rough.
A'a, da aka yi maganan zuciya, ai magana a fili yake. Ai ba wuce ya ce labarin zuciya tambayi fuska. Idan mutum ya zo ya ga wajen zaman mahaifiyarka, ya ga wajen zamarka da ka ajiye matarka, shi da kanshi zai hukunci ai. Sannan kai ba za ka zo ka ce a'a ai ba wai da wannan niyyar na yi ba. Ba wanda za ka gaya ma wannan ya yadda. Ba wanda za ka gaya ma. Abin da zai nuna haka shine aikinka na zahiri. Ai wannan aikin da ka yi ya nuna ka fifita matarka kan mahaifiyarka, saboda mahimmancin matarka ya sa ka ba ta waje mai kima. Dan ko mahaifiyar ba ta da kima, ba ta da komai akan ka, shi ya sa ka ba ta waje da ba mai kima ba. Wannan shine abin da kake bayani, kuma wannan shine abin da zuciyanka ya nuna. Shine. An gane ko? Da haka ba ana nufin wasu an tsaga zuciya an gani ba ne, aikinka ne zai yi bayanin matsayinka. Aikinka ne zai bayanin matsayinka daga abin da ka aikata. Ai ba za ka zo ka ce a ba da niyyar kaza ne ba. To in ba da niyya ba ne, me yasa baka yi mahaifiyarka haka ba? Me yasa baka ba mahaifiyarka waje mai kima da mutunci, kai kuma ka zauna inda take ba da matar taka? Me yasa baka yi haka ba? Ko kaga abin da yasa baka yi haka ba, dan ganin cewa matar ta fi mahaifiyar kima a wajenka, shine dalili. Mun karanta a cikin sharhi usulul salasa ko cewa abin da ya sa mutum kaga ya aje dokokin Allah ya bi dokan da ba na Allah ba, ai abin ya gaya mana ne ba aiki ba, amma mai mala ya ce mana, ya ce abin da ya sa saboda ya fifita dokan da ba na Allah ba akan dokan Allah. Dokan da ba na Allah ba ya fi kima da mutunci da girma a wajensa, shi yasa ya yi shi fiye da dokan Allah ɗin. To wannan ma abin da ya faru kenan, saboda matan ta fi kima da matsayi a wajensa yasa ya fifita ta akan mahaifiyarsa. Allah sa mu dace, Allah taimake mu. Muna iya shiga wani karatun?
Wannan lokacin ba sai kun canza shi.
Yawwa.
Allah ya saba ku lokuta sosai ba ɗan kaɗan.
Eh.
Rage shi. Don yanzu gaskiya da minti 15 da minti 20 ake kiran sallah.
Eh. Ha.
Ko ma saboda mai wannan lokaci. Maganar gaskiya ne.
Alkabiratu tasi'a. Ma Nura kenan. Ya ce kuma gaskiya da na ji ana kiran sallah a wani wajen Karatu yana da kyau, karatu ya danganci yadda ta kama. Shawarar shine a sa normally time da ake sallah. Idan sai dai mutane su sani tun ana karatu, dole ke harkan karatu ana ya riga ya sani. Normal time da ake sallah, idan yanayin karatu ya biyo an ɗan ƙetara kaɗan, to an san yanayin karatu ne. Amma idan kamar yanzu gashi mun samu matsaya, inda so samu na ce mun tsaya a nan. In muka zo darasi na gaba da mu tashi sabon topic ne kuma wanda bai da alaka da wannan na baya, tun mun riga mun gama shi. To, alaikum salam. Na'am? Kai ladan ne? Allah sa mu dace. Allah taimake mu. To ina ga zai fi haka din insha Allah, sai mu tashi a wannan ya zama shine darasi, sabon darasi. Shi ma ga mai ɗauka zai ji daɗin tsara abin ko?
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
La ilaha illallah.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
La ilaha illallah. Na'am, to da mu tsaya nan insha Allah, za mu tashi alkabira at-tasi'a, da fatan Allah ya mana muwafaka. A kurakuran da muka yi Allah ya gafarta mana, abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladansa, Allah ya sanya wa karatunmu albarka. Ma'aikatan cikinmu Allah mu ɗauki sarki ya taimake su a ko'ina suke. 'Yan kasuwan cikinmu Allah ya taimake su a ko'ina suke, kare su daga shirin masharanta da sauran al'ummar mu gaba ɗaya. Duk masu wasu sana'a da suke yi, Allah ya sanya albarka cikin sana'o'insu, ya kare su daga shirin mashiranta. Wannan siyasa da muke tunkara, Allah sa a yi shi lafiya a gama lafiya. Muna da Allah maɗaukakin sarki kada wannan siyasa ya zama sanadiyar rabuwanmu da imaninmu. Allah ya ƙarfafa mu kan imaninmu, Allah ya kawo mana mafita, ya yi mana abin da yake damun mu. Duk mai nufin mu da mummunan manufa, Allah ya mana maganin sa. Mai nufin da kyakkyawan manufa, Allah ya taimake sa ko ina yake. Wanda muke tsammanin na ƙwarai ne, in ba na ƙwarai ba ne, Allah ya canza mana shi. Wanda muke tsammanin ba na ƙwarai ba ne, na ƙwarai ne, Allah tabbatar mana da shi. Allah ya sa ya zama taimako da agaji a gare mu, ya zama alheri a gare mu da rayuwar mu da addinin mu da ƙarshen al'amarin mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu.